أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin farin lukuɗi, sirrin Bismillahir Rahmanir Rahim na farin lukuɗi na samun manyan kuɗaɗe cikin yardan Allah. Abin da ya sa muka fara kawo maku dukkanin abubuwan da ya kasance na kunkuna na farin lukuɗi, domin wato mushtari wanda yake tafiya a yau, wato arzikin da yake tafiya a duniya a yau ya sauka ne a cikin gidan Birjin Ma'i. Shi ya sa muke ta kawo wannan irin asrarai na farin lukuɗi, farin lukuɗi, domin shi ne ya dace da wannan taurarin da yake gudanar da arziki a wannan lokacin. Allah ban ya sa mu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin, wannan sirrin ana yin shi ne ranar Alhamis. Ranar Alhamis za ka yi wannan sirrin. A farko dai za ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ake rubutawa kafa 1000. Idan ka gama rubuta wannan kafa 1000, sannan sai ka samu farin tantabara guda ɗaya. Farin tantabara guda ɗaya. A ranar Alhamis sai ka yanka wannan farin tantabaran nan. Idan ka yanka, sai ka gyara shi, ka fige shi, ka cire kai da kafansa. Ba za ka haɗa da shi ba. Za ka cire kai da kafa, za ka haɗa shi da wannan gashin inda ka cire. Sannan sai ka cire dukkanin hanjin wannan tantabara, dukkanin hanjinsa da baki ɗaya ka fito da shi. Idan ka fito da hanjin nan, sai ka haɗa shi da wannan gashin, sai ka haɗa shi waje ɗaya haka. Sannan wannan tantabaran nan sai ka yi masa yankan 16. Za ka yanka shi gidan 16. Idan ka yi wannan, sai ka ajiye a gefe. Sannan sai ka sami kafin malam, kafin malam, sai ka nike shi tare da tsidugu guda 16. Tsidugu wasu 'yan ƙananun barkono ne guda 16, sai ka nike shi da wannan kafin malam. Idan ka nike shi, sai ka kulle shi a cikin wani takarda. Kar ka zuba shi a cikin leda, a cikin wani takarda za ka dan kulle shi. Na sannan sai ka samu sabon tukunyan na kasa, sai ka daura shi. A wannan sabon tukunya na kasan, sai ka fara wanke shi, sai ka fara wanke shi da ganyen wato shiwaka. Za ka samu ganyen shiwaka, sai ka fara wanke wannan tukunyan da ganyen shiwaka. Idan ka wanke shi da kyau, sai ka zuba wannan tantabaran da ka yi masa yankan 16, sai ka zuba shi a cikin wannan tukunyan. Bayan haka sai ka ɗau wannan rubutu na Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 1000, sai ka zuba shi a ciki. Sannan sai ka ɗauko wannan sinadarin, wannan abin da ka yanka, afuwa, abin da ka niƙe, kafin malam da tsidugun nan, sai ka zuba shi a kai. Ina fata an gane. Sai ka sa gishiri, ka sa manja, abu guda biyun da ake sa kenan. Sai ka ɗaura shi a kan wuta. Idan ka ɗaura shi a kan wuta, ana so ya ji wuta sosai inda wannan ruwan zai ragu. Wannan ruwan zai ragu sosai da zai kasance ruwa ɗan kaɗan ne ya rage. Idan ya dafu sosai, ka gama dafa shi, sai ka sauke shi a kan wani abu. Amma Wannan aikin za ka yi shi ne ko da safe, amma kafin ƙarfe 10, kafin ƙarfe 2, domin ƙarfe 2 daidai za ka fara cin. Bayan in an gama sallar azahar, kana dawowa daga sallar azahar ƙarfe 2, za ka fara cin, za ka zo ka yi addu'a, sai ka ci wannan aikin. Ina fatan gane. Idan ka dawo ka gama aikin, sai ka ajiye, ba a sauke shi a ƙasa, za ka sauke shi a kan wani guri, wani guri mai kyau. Na'am, kana dawowa daga sallar azahar dama tare da alwalarka, sai ka ajiye wannan aikin, sai ka ajiye a gabanka, sai ka yi addu'a. Duk abin da kake so a cikin arziki zai ka roƙa. Ina fata an gane. Idan ka gama roƙa, sannan sai ka fara cin wannan tantabaran, sai ka cinye da baki ɗaya, amma ban da fasa kasusuwa. Wannan kasusuwan za ka dinga ajiye a gefe. Ina fata an gane. Idan ka gama, sai ka haɗa wannan kasusuwar, sai ka zuba shi a cikin wannan gashin tare da hanjin da kai da kafa, sai ka samu farin kyalle, sai ka kulle shi a ciki, sai ka je ka binne shi. Na'am, idan ka gama wannan haka, sai ka dinga yin wuridin Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwana 7 za ka ɗauka kana yin Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 1000 da safe, kafa 1000 da yamma, kafa 1000 da safe, kafa 1000 da yamma. Kana yi, kana ɗan yin sadaka da abin da ya sawwaka. Malam, idan ka yi wannan aikin, za ka gode wa Allah, kuma za ka sha mamaki yadda za ka dinga samun manya-manyan kuɗaɗe. Wannan sirrin, sirrin farin lukuɗi mai ƙarfin gaske, mujarrabin. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. A wannan lokacin shine ya fi irin wannan asrarin, shine ya fi dacewa a wannan lokacin. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya sa mana ijaba cikinsa, ya ba mu sa'a da nasara. Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ba ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓan mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana ijaba cikin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.